Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ine muna sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu godiya ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya ba mu wannan dama ya tara mu a wannan wuri mai albarka a wannan rana ta Asabar 22 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 7 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu a wannan wuri domin munasaba mai girma, ita ce ta wa'azin addinin Musulunci. Kuma alhamdulillah, maudu'in da aka bani a wannan bagire shine abin da ya shafi adalci, wanda kuma shine taken wannan maudu'in namu shine al'adlu asasun najati fi darraini, wato adalci shine tushen samun nasara a duniya da lahira. Larabawa suna cewa al'adlu asasul mulki, wato adalci shine asasi, shine foundation, shine tushe na tabbatuwar kowane irin jagoranci. Don haka a wannan maudu'i na wanda wato ainihi na samu suna adalci shine asasin samun nasara a duniya da lahira, ya kasu kashi biyar. Na farko akwai mafhumul adli fil Islam, wato ma'anar adalci a addinin Musulunci shine abu na farko. A gaba ta biyu kuma shine abin da ya shafi a fada'ilul adli, wato falalar adalci. Sannan na uku kuma shine ahamiyatul adli fil Islam, wato mahimmancin adalci a Musulunci, irin kimar da daraja da Allah ya ba adalci a Musulunci. Sannan na uku, na huɗu, gaba ta huɗu shine majalatul adli fil Islam, a wurare da ake buƙata wato ai adalci, inda wuraren da adalci yake zagayawa a cikin shari'ar Musulunci. Sai kuma na biyar shine kashe-kashen adalci. A muka koma a farko abin da ya shafi adalci, ma'ana adalci, kalmar adalci wato ta samo asali ne kamar yadda Ibn Manzur yake faɗa a Lisanul Arab, yake cewa daga adala ya adilu fahuwa adil. Wato Ibn Manzur yake cewa wannan kalma ta samo asali ne daga min udulin wa adlun. Wato Laraba suna cewa idan namiji ne a ce rajulun adlun, kuma a ce imra'atun adlun ko kuma adlatun. Wato wannan ma'anar adalci a lugar Larabci shine khilaful jauri aw zulmi, wato saɓani zalunci. Abinda duk ba zalunci ba, kishiyar zalunci shine ake ce ma adalci. To amma kuma idan muka koma ma ma'anar adalci a Musulunci, za mu ga abinda malaman Musulunci suka ce game da adalci. Wasu na cewa abinda ake kira adalci shine an tu'tiya min nafsika alwajiba wa ta'khuzuhu. Abinda ake ce ma adalci shine wato ka bayar da abinda aka ɗora maka na wajabci, sannan kai ma ka amshi wani, ka amshi, wato ana ka bayar abinda aka ɗora maka na wajabci, sannan kuma kai ma ka karɓi daidai da abin da ka bayar. Wasu malamai suna ganin wannan shine adalci. Wato adalci shine kamar yadda kake son a yi maka kyakkyawan al'amari, kai ma ka aikata kyakkyawa. Kana son ka karɓi sakamako mai kyau, kai ma ka aikata mai kyau. Wannan sun ce shi ake ce ma ma'ana adalci. Wasu malamai suka ce ma'ana adalci ɗin nan shine, suka ce ibaratun fil istiqamati ala tariqil haqq, wato wani abu ne wanda ke nuna tabbatuwa da kafuwa a bisa ga tafarki na gaskiya. Tafarki na gaskiya, wajtinabi amma huwa Manzur, wajtinabu amma huwa mahzur, da kuma nisanta abin da aka hana. Idan mutum yana bisa ga tafarki na gaskiya sannan yana kauce ma abin da aka hana, to wannan sai a kira shi adili. Amma kuma wannan ma'ana sai ya zamo kuma ita ma an taƙaitar da ita ga ma'ana ta adalci. Wasu sun ce ma'ana adalci shine isti'malul umur fi mawadi'iha, wato aiwatar da al'amura ga bagirinsu, komi a aza shi akan bagirinsa da huskarsa da gwargwadon abin da ya dace nashi, sannan kuma a yi shi kuma cikin lokacinsa, shine adalci. Idan mutum bai sallah cikin lokacinta ba, kun ga wannan ba adili ba ne a bisa ga wannan mahangar, cewa lallai komi sai an kula da abubuwa guda huɗu: a aje shi a bagirinsa, sannan kuma a aje shi a huskar da ta dace, sannan a aje shi a yi shi a cikin lokacin shi da ya dace, ba tare da an wuce iyaka ba, ba kuma tare da an taƙaita wannan al'amarin ba, ba a wuce iyaka ba, ba a taƙaita ba, ba a yi jinkiri ba, ba a gabaci lokacin ba. Idan mutum zai zo ya sallah a zahar lokacin ta bai yi ba, a wannan mahanga ana kiran shi azzalumi, saboda ya yi sallah ya aje sallah gabanin lokacinta. Sai saboda haka wannan ma'ana ita ce manyan-manyan malamai suka tafi a kanta ta ma'anan wato adalci a mahanga ta addinin musulunci. Idan muka koma akan mahimmancin adalci, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna mahimmancin adalci a cikin littafinsa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad arsalna rusulana.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب بالقسط ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا معهم الكتاب والحكمة والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
A kun ga Ubangiji ta'ala yake cewa walaqad arsalna rusulana, haƙiƙa mun aiko manzanninmu. Abin da yasa muka aiko manzanninmu, a laqad arsalna rusulana bil bayyinat, lalle haƙiƙa mun aiko manzanninmu da mu'jizoji bayyanannu waɗanda suke gamsar da dukkanin wanda ke buƙata a gamsar da shi. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, sannan muka saukar musu da littafi da kuma ma'auni, liyaquman nasu bil qist, saboda mutane wato su ainihin tafi akan ma'auni na gaskiya da adalci. Da kun ga kenan saboda mahimmancin adalci Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko manzanni. Kenan daga cikin dalilan da yasa Allah yake aiko manzanni saboda wato su tsaida adalci. Kuma mun gani irin yadda sha'anin adalci ya kasance a rayuwar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun ga yadda kuma adalci ya kasance a cikin Wato halifofinsa yardaddu, shiryayyu, masu shiryarwa, Allah ya ƙara musu yarda. Kuma bayan tafiyar su kuma mun ga yadda adalci ya ci gaba da tafiya, wato har wato ainihin wannan lokacin da muke ciki, jama'a ba za su gushe ba akan wannan tafarki na adalci, sai dai in akwai shi wani wuri, wani wuri kuma akan samu ya sassauce, wani wuri kuma za a same gaba ɗaya babu shi, amma dai ba za a rasa adalci bisa ban ƙasa ba har ila kiyami sa'a. Wannan shine wata ainihin abin da ya shafi mahimmancin adalci, tunda Ubangiji Ta'ala yakan aiko manzanni saboda tabbatar da adalci. Sai idan muka koma gabanmu ta uku kuma, abin da ya shafi falalar adalci, Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Akan wannan gaba, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yayi bayani cewa alhairi duka wato ya tattaru, alhairi duka ya tattaru a cikin abin da ya a cikin wannan aya ta Suratul Nahl. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Hakika Allah Maɗaukakin sarki yana umarni da adalci da kuma kyautatawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba, wannan shine na uku kenan, da kuma kyautatawa ga ma'abuta zumunta. Wannan su ne abubuwa guda uku. A wannan mahallin shahid, inna Allah ya'muru bil adli. Malamai sun ce me yasa aka kawo fi'ili mudari'i a nan? Saboda an kawo fi'ili mudari'i domin ya zamo a samu al-istimraru wa tajaddud, wato ya zama umarnin ya ɗore, ya zama kowane lokaci, a kowane yanayi, a kowace ƙasa, a ko'ina mutum ya samu kansa, ya zamo mai yin adalci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allah ya'muru bil adli. Mun ji ma'ana adalci kenan, kuma yanzu ga falalarsa, Allah yana ta umarni da yin adalci da kuma kyautatawa da gyaran zumunta da yin alhairi ga ma'abuta zumunta. Wannan yana nuna muna falalar masu yin adalci. A manzo Allah ya gaya muna daga cikin mutane guda bakwai waɗanda za a yi ma inuwa a ranar alkiyama, daga cikinsu akwai shugaba adili wanda ya zamo yana kyautata, wato yana kyautata ma al'ummarsa, yana kwatanta gaskiya. To manzon Allah ya muna bayani wannan shugaba yana cikin mutane guda bakwai waɗanda za a yi ma inuwa a ranar alkiyama. Sannan kuma bayan haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisul qudusi yana faɗa, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazallamu. Ya ku bayina, lallai haƙiƙa na haramta zalunci ga kaina. Hasha lillah, wannan Allah ya tsarkaka daga zalunci. Saboda haka yake cewa wannan yana buga misali ne kawai. Ko ya ce yake cewa kuma wato na sanya zalunci tsakaninku ya zamo abun na haramta zalunci, don haka kada wanda ya zalunci. To malaman usul suna cewa annahyu an shay'in amrun bididdihi. Idan an ka hana ka abu aka ce kada ka yi wannan abun, to kuma abin da ake so shine ka yi kishiyarsa. Tunda Allah yake cewa a cikin hadisul qudusi ya hana mu mu yi zalunci, kenan yana umurtar mu mu yi adalci. To kun ga wannan shine ke gwada falala ta wato adalci kenan. Bayan haka kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin wata aya dangane da abin da ya shahi shi ma falala ta adalci. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان عليما حكيما.
Na'am. Sami'an.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala yana umurta ku ku bayar da amana ga waɗanda suke ma'abutanta ne, waɗanda suka cancanta. Wai za hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan kuka yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Kun gani, Allah ta'ala yana umurtar mu cewa in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Wannan umarni ne, babban umarni game da abin da ya shafi adalci, wanda ƙarara Allah ta'ala yake faɗa. Duk inda za a yi adalci, duk inda aka yi hukunci aka aikata kishi adalci, to ko shakka babu al'umma ta ruguje. Kamar yadda na buga mana misalin abin da ake faɗa, duk matsalar mu ta yau wadda muke fama da ita, na'am, duk matsalar mu ta yau wadda muke fama da ita ta ta'allaka ne ga wato ainihin badakalar da muke ciki ta yin zalunci da babakere da handama. Da za a ce mu tsaya mu bi umarnin Allah, mu yi adalci kamar yadda Allah ya umarni, kamar idan in muka zo akan majalat na al'adl, za mu ga kashe-kashe da wuraren da ake buƙata a gudanar da adalci. To in muka zo nan za mu gan cewa a cikin kowane irin wato ainihin yanayi ana son mu kasance masu gudanar da adalci. Wato magabatan mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adalcin da suka riƙa shine yasa wato suka zamo abin tsoro ga makiya. Ƙur'anin da muke karatu shine suke karatu, hadisan da muke sa muna karanta, muka sa gaba muna karatu, su ne suka sa gaba suna karatu. Amma tare da haka sai ya zama irin nasarorin da suke samu mu ba za mu same su ba. Don me? Saboda aiki da waɗannan abubuwan nusus da suke gabanmu shine ya sha bamban. Da muna aiki da waɗannan nasussukan da suke gaba gare mu, to ko shakka babu mu adda nasara, babu shakka kuma sai ya kasance abokan gabanmu suna saunanmu kamar yadda abokan gaba wato sahabbai suka kasance suna saunansu. Saboda haka ashe kenan wannan umarni ne kamar yadda Allah yake cewa inna Allaha ni'ma ya'izukum bih. Lalle madalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi, madalla da abin da Allah yake muku wa'azi da shi na cewa ku kasance masu bayar da amana, sannan kuma ku kasance kuma masu wato masu hukunci da adalci. Ba nan ba kaɗai kuma Allah maɗaukakin sarki wurare da yawa, kamar lura da lokaci, a Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wurare, ya ambata falala adalci a wurare daban-daban. Akwai wani hadisi kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata game da abin da ya shafi wato a falala wato ta adalci. Manzon Allah yake cewa innal muqsitina inda Allahi ala manabirin min nurin. Lalle haƙiƙa masu adalci za a yi musu mimbarai, wuraren zama na za a haskaka wuraren zamansu suna ƙyalƙyali a ranar alkiyama. Sannan kuma za su kasance a daman Allah maɗaukakin sarki. Kuma manzon Allah yake cewa wato a dukkanin hannayen Allah dama suke. Sannan kuma yake cewa wato su waɗannan a wato ainihin bayin Allah zai kasance hatta annabawa suna gurin wannan matsayin da aka ba su saboda adalcin da suke yi. Saboda haka kenan bayin Allah, idan muka kasance masu adalci, Allah maɗaukakin sarki zai ɗaga darajar mu, za mu samu a ta ainihin ɗaukaka a wannan duniya, sannan kuma ga kyakkyawan sakamako yana jiran mu. Masu adilai su ne suke samun sauƙin amsa tambaya a cikin kabari, sannan su adilan nan su ne suke samun wato a ba su littattafansu a hannun dama a ranar alkiyama. Su adilan nan su ne suke samun sauƙin ƙetarar siraɗi. Su adilan nan kuma su ne suke samun hisabi mai sauƙi gaban Allah. Waɗannan bayan Allah muna da buƙata da su. Dukkaninmu nan kowanenmu yana son ya samu sauƙin mutuwa, kowanenmu yana son ya samu sauƙin tambayar kabari, kowanenmu yana son ya samu ƙetarar siraɗi da sauƙi, kowanenmu yana son ya amshi littafinsa da hannun dama, sannan kowanenmu yana son sakamako da aljanna.
To kun ga kenan idan muka kasance adilai a wuraren da an ka ambata, to ko shakka babu za mu kasance wato a cikin sahun gaba na waɗanda za a karrama a cikin waɗannan wurare insha Allah. Wannan shine abin da ya shafi bayani akan falala ta adalci. Sai kuma abin da ya shafi majalat, wuraren da ake buƙatar mu zamo adalai. Za mu fara na farko abin da suke ce ma al'adlu at-ta'abbudi, wato adalci na bauta. Domin wannan shine abu na farko. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما.
Na'am.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة ولا تنحر جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Lalle ubangijinka yayi hukunci cewa kada a bauta ma kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana. Mahalli shahid wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Dan haka bauta Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani da abokin bauta ba a cikin abin da ya shafi uluhiyarsa da kuma abin da ya shahi rububiyarsa, daga kuma cikin abin da ya shahi sunayensa kyawawa masu tsarki. To wannan shine adalci na farko. Adalci na farko? Na'am, adalci na farko shine wato bauta Allah shi kadai ba tare da an hada shi da abokin bauta ba. Wannan shine adalci na farko. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna wato a zalunci mafi girma wato shine shirka. Domin ya nuna kamar da aka yi bayani can, ma'anan adalci a luga shine abin da ya saba ma zalunci. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna shirka la zulmun azim. Lalle haƙiƙa shirka shine babban zalunci. Wannan shine abin da ya shafi a wato al'adlu at-ta'abbudi. Nan shine cikin majalat al'adl. Na farko shine abin da ya shafi bauta Allah, a samu bawa ya kyautata tauhidinsa. A lokacin da duk bawa ya zama yana shirka ko yana aikata bid'a ko yana aikata abubuwa waɗanda suke walwale addininsa, wannan ba adili ba ne. Saboda haka adalci na farko a samu bawa ya kasance ya tsaftace addininsa. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna ala lillahi dinul khalis.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم.
Na'am.
والذين اتخذوا من دونه أولياء
Na'am. Ma na'budu.
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa ala lillahi dinul khalis. Lalle tabbas addinin da aka tsarkake don shi, aka yi shi ba garwayin shirka, ba garwaye na bid'a, to addini ne wanda Allah ta'ala shi yake yarda da shi, kuma zai ya karɓi wannan addinin, zai gode a kansa, kuma zai ba da sakamako game da wannan addinin da aka yi. Don haka kenan addinin da duk aka zo da zalunci a ciki, aka aikata shirka ko aka aikata bid'o'i, to Allah baya son wannan addini.
Sannan sai mu zo ga majal na biyu, shine majalul usariya, shine abin da ya shafi ɓangaren iyali. Ana buƙatar mu kasance adilai a nan. Mutumin da ya zamo yana da iyali, ya yi adalci tsakanin matar shi in mata ɗaya yake da, in kuma mata biyu yake da ko sama da biyu, su ma ana wannan ya zamo wajibi ya adalci tsakaninsu. Sannan kuma ya adalci tsakanin 'ya'yan shi a wurin kyauta wadda yake yi, a wurin wata abin da ya shafi ihsani, ya zamo mai yin adalci tsakanin 'ya'yan shi. Wato kuma wannan bai tsaya nan ba, da duk wanda yake da alaƙa da shi, wanda ya zamo shine shugaba. In ya zama kana shugaba, kana da ƙanne, wajibi ne kai adalci tsakanin ƙannenka. Ƙannen nan naka maza ne ko ƙannen nan naka mata ne, wajibi ne kai adalci a tsakaninsu. Wannan kuma idan ba mu kiyaye da wannan ba, wato abin tambaya ne a ranar alkiyama. Don shi ne za ku ga cewa a irin daidai irin wannan lokacin da muke ciki, za ka tarar da magidanta suna ta ƙoƙarin ƙaurace ma wani abu da Allah ya wajabta musu, tare da kuma Allah ya san suna iya yin wani abu. Domin ko da an ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, to akwai kuma fattaqullaha mastata'tum. Dole tare suke aiki. Bai yiwa ka ce a'a, ai Allah bai wajabta mun ba, ba ni da abu kaza. To abin nan da baka da, to kuma akwai abin da kake iya ƙoƙari ka yi. Malamai suna cewa wato al-mawjud la yaskutu bil ma'sur. Ko abin da ya zama kana iya yin shi ba zai faɗi ba saboda wanda yake da wuya. To kusan kowa Allah ya san yanayin shi, wajibi ne mu adalci idan muna son mu samu ci gaba. A yadda abubuwa suke faruwa, za ku ga da yawa daga cikin mutane mas'uliyar da Allah ɗora musu sun batta, sun ƙyale mata suna yawo suna gararan ba, sun ƙyale yara suna yawo suna gararan ba. Su sani cewa wannan adalci abu na farko, kada mu tsaya ɗaya muna kallon shugabanni, mu ma mu tsaya mu duba mu gani abubuwan da Allah ya ɗora muna, anya mun jidda nauyin mu. To wannan shine ake ce ma wato al'adlu usari, wato adalci wanda ya shafi iyali. Sannan sai mu je ga abin da ya shafi, sai mu je ga abin da ya shafi al'adlu al'ijtima'i, abin da ya shafi adalci wato na shugabancin al'umma. Wato shugaba wajibi ne adalci ga talakawansa, zai kasance adalci gare su ta hanyar wato ƙoƙarin duk abin da yake maslaha gare su ya ƙoƙari ya tabbatar musu da shi. Abin da kuma duk yake maslahan nan zai kula da maslaha ta addini, sannan kula da maslaha ta rayuwa. Sannan kuma ya kasance wato mai hana su ga abubuwan da suka shafi ɓanna. Wannan abubuwan da suka shafi ɓanna shi ma adalci ne gare su. Kada a ƙyale su saboda suna goyon baya su ci gaba da sabon Allah. Wannan ba adalci ba ne. Shugaba zai ƙoƙari ya tashi tsaye ya sa tunanin al'ummarsa gaba, kamar yadda Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya ba da babban misali. Sannan a cikin majalat na adalci akwai ainihi al'adlul qada'i, adalci a wurin mahukunta, wato alƙalai. Alƙalai wajibi ne su tsaye da adalci. Ya faru a zamanin Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wata rana yana tafiya bisa raƙuminsa sai sulken shi ya faɗi. Da sulken shi ya faɗi sai wani Bayahudi ya ɗauke shi. Bai iya fahimtar sulken ya faɗi ba sai da ya ɗan wato yi ratar tafiya. Bayan ya yi wannan ratar tafiya, amma yana ɗauke wato da ɗansa Alhassan radiyallahu anhu, sai ya ce ina ganin sulke na ya faɗi. Ya ce ai ni ma na ga sadda ya faɗi, kuma na ga wanda ya ɗauke shi, wani ba nasara ya ɗauke shi. Sai ce to shikenan mu dawo. Ko kamun a dawo, ba nasarar nan ya ɓoye wannan sulke. To sai shi shugaba ne, da haka ba zai yi ba ya yanke hukunci ga abokin husumarsa, kuma shi ma gashi shugaba, dole ya kamata ya ɗauki wannan hukuncin ya kai ma alƙali. Da haka sai ɗauki hukuncin nan ya kai ma alƙali Shuraih. Da ya kai ma alƙali Shuraih, ya zo, tun da shi Amirul Mu'minina shine mai ƙara, ya faɗi abin da yake ƙarar wato wannan banasari. Aka ji ƙararsa, aka ce to ya kawo shaida. Sai ya kawo shaida cewa ɗansa Alhassan Ya kawo shaida, ya kawo, yace shine shaida. Da Alhassan ɗin ya zo radiyallahu anhu, sai ba da shaida. Sai Alƙadi Shuraih yake cewa, ai ku kuka karantar da mu, Amirul Mu'minin, kuka ce muna ba ga mahaifinsa, da haka shaidarka ya sassa ce, ba za a karɓi shaidarka ba. Kuma a lokacin shine Amirul Mu'minina. Da haka sai hukunci da sulke na menene, na Banasare ne. Bayan ya bashi, nan take Banasare ya ce lalle musulunci ya ɗaukaka, lalle musulunci ya ɗaukaka, kuma tabbas ya yarda da addinin musulunci shi ne addini na gaskiya. Don haka sulke ba nashi ba ne, don haka sulke na Amirul Mu'minin na kuma zai bashi abinsa. Amirul Mu'minin da ya ji haka sai ya ce, ai sulken nan tun da ka riga ka zama musulmi, ni na ban maka shi. Da haka sai wannan Banasare ya yi imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shugaba bai ƙoƙari ya tilasta ba, ya karya ko babu gaba. Don haka wannan adalcin da ake son mahukunta su kasance sun yi kenan. Ga ainihin mai gabatarwa yana nuna min cewa lokaci yayi, amma akwai kingin abin da ya rage na cikin wannan maudu'i. Ina fata Allah subhanahu ta'ala, abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu fa'ida, ba mu ikon aiki da shi. Abin da kuskure ya auku kuma, Allah ya yafe muna ga baki ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulunci.